Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Sunana Zainab Abdullahi Saulawa ɗauke da labarun Sapalma. Gwamnatin jihar Katsina ta nuna zummarta na lalubowa tare da bunƙasa harkokin matasa masu ɗimbin fikira domin bunƙasa fasahar zamani. Gwamnan jihar Aminu Bello Masari ya bayyana hakan a wajen gasar ƙarshe ta ƙalubale ga matasa masu fikira 'yan asalin jihar Katsina da aka gudanar a babban ɗakin taro na sakatariyar jihar Katsina. Gwamnan, wanda ya bayyana cewar gasar na da nufin ƙarawa matasa ƙwarin gwiwar kasancewa masu ƙirƙirar da za ta zama sanadiyyar samar da aiki ga wasu, maimakon su zamo masu neman aiki, inda ya yi la'akari cewar tuni jihar ta yi nisa ta fuskar samar da shirye-shiryen ɗabbaka sana'o'i ta hanyar horas da matasa a cibiyoyin koyar da sana'o'i da ke da su a jihar. Gwamna Masari ya bayar da tabbaci ga waɗanda suka taka rawar gani a karatunsu da wata ƙwarya-ƙwaryar kyauta a matsayin ƙarin ƙarfin gwiwa a gare su. Sannan ya bayyana cewar gwamnati ta samar da guraren aikin yi kai tsaye ga 'yan asalin jihar waɗanda suka kammala ilimi samun digirin su a jami'o'i daban-daban a Najeriya da suka sami kyakkyawan sakamako mafi girma, da kuma ɗaukar wasu nas-nas guda biyu da gwamnati ta ba su aiki a matsayin malamai. A ƙarshen gasar, gwamnan ya gabatar da kyauta da wata mota ƙirar Jeep Highlander da naira miliyan 2 ga wanda ya fi nuna hazaƙa a wajen gasar, Abdulhakim Bishir Gafai. Wanda suka nuna hazaƙa a wajen gasar sun sami kyauta daban-daban da suka haɗa naira miliyan 5 da naira miliyan 3 da kuma naira miliyan 1.5 ga matasan da suka zo na ɗaya da na biyu da kuma na uku. Hukumar yaƙi da safarar bil'adama ta ƙasa, wato NAPTIP, na haɗa hannu da hukumomin tsaro domin magance hauhawan da safarar bil'adama ke yi a ƙasar nan. Darakta Janar ta hukumar NAPTIP, Dr. Fatima Waziri, na buƙatar goyon bayan rundunar sojojin Najeriya, domin hakan ne ya sanya ta kai ziyara ga ofishin hafsan sojojin ƙasar nan, Laftanar Janar Faruk Yahaya. Safarar bil'adama a ƙasar nan da nufin samun wasu sassan jikin bil'adama ya zama abin takaici, domin haka ne ma a yunƙurin hana hakan hukumar ta NAPTIP ta faɗaɗa shirin gangamin faɗakarwa akan yaƙi da wannan matsala ga al'umman garin Koma da ke jihar Adamawa. A shekarun baya dai al'ummar Koma na daga cikin wadda ta faɗa matsalar safarar bil'adama, wanda hakan ne ya tilastawa hukumar NAPTIP ta ziyarci yankin. Hukumar Kwastam ta ƙasa ta shirya kashe naira tiriliyan 1 domin samar da na'urorin gani har hanji da za a kafa su a tashoshin jiragen ruwa da ke Apapa da Tin Can da kuma Onne domin samar da damar ƙara samar da kuɗaɗen shiga ga hukumar a 2022. Hukumar ta bayyana hakan ne a ranar Litinin lokacin da take kare kasafin kuɗinta a gaban kwamitin kula da harkokin hukumar ta kwastam a Majalisar Wakilai ta ƙasa, Abuja. Shugaban kwamitin, Leke Abejide, ya yaba wa hukumar ta kwastam akan samar da kuɗaɗen shigar da suka zarce wanda ta ƙiyasta a bara, sai dai ya buƙaci da ta ƙara azama wajen wadatar da hukumar da na'urorin gani domin tallafawa wasu ayyuka da kuma samar da kuɗaɗen shiga. Yayin da yake bayyana farin cikinsa akan goyon bayan da hukumarsa ta samu ga kwamitin majalisar, shugaban hukumar Hamid Ali mai ritaya ya ce hukumar ta kammala shirin samar da na'urori ga muhimman tashoshin jiragen ruwa guda uku domin inganta samar da kuɗaɗen shiga. Ya kuma zayyano wasu manyan ɓangarori na ci gaba da hukumar ke ƙoƙarin ɓullo da su domin tabbatar da ƙarfafa samar da kuɗaɗen shiga. 'Yan majalisar sun buƙaci shugaban hukumar ya yi musu ƙarin haske akan wasu lamuran da suka bijiro da su, wanda nan take ya yi bayani akai. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, kwamitin ya amince da kasafin kuɗi tare da shan alwashin cewar zauren majalisar zai amince da shi da zarar an gabatar da shi. Kada a shafa'a, labaru na zo muku ne daga tashar TV da rediyo na Sapalma. Za ku lalube mu a shafinmu na Facebook.
Wata kotun majistire da ke zamanta a Akure, jihar Ondo, ta ɗaure wata mata mai suna Opeyemi Awoyemi na tsawon shekaru 3.5 a gidan yari sakamakon azabtar da wani yaro ɗan kimanin shekaru 12 mai suna Joel Sunday wanda ke mata hidima a matsayin yaron gidanta. Kotun ta dai ɗaure matar ne bayan ta azabtar da yaron ta ji mashi raunuka a jiki sakamakon zargin da ta yi mashi na ɗaukar tsokar nama ɗaya daga cikin tukunyar miyarta. Sanadiyyar ganin yaron duk an tsatstsage jikinsa da reza da wasu suka gani ya sanya suka kai rahoto ga jami'an tsaro, inda bincike ya kai ga cafko matar mai kimanin shekaru 36 tare da gurfanar da ita a gaban kotu, inda aka tuhume ta da laifuka biyar da suka haɗa da tada hankali da cin zarafin ƙananan yara da sauransu. Da take yanke hukunci, alƙalin kotun majistire Mrs. Olufunmilayo Ogi ta ce ta sami wadda ake tuhuma da laifin, kuma ta yanke mata hukuncin ɗaurin shekara 3.5 domin hakan ya zama darasi ga saura. Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar ya yi kira ga masu ruwa da tsaki da su faɗaɗa tuntuɓar juna tare da wayar da kan al'umma ta yadda 'yan ƙasar nan za su rungumi shirin rigakafin cutar mashaƙo wato COVID-19. Sarkin Musulmi ya yi kira ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin Daraktan Hukumar Bunƙasa Lafiya tun daga matakin farko ta ƙasa, Farfesa Faisal Shu'aibu, tare da jami'an Asusun Tallafawa Ƙananan Yara da Ilimi na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF da na Hukumar Bunƙasa Lafiya ta Duniya wato WHO a wata ziyarar ban girma da suka kai mashi a fadarsa. Lawal Gwanda na da ƙarshen labarin a rahotonsa.
Ba wannan ne karan farko da mai alfarma Sarkin Musulmi ya karɓi bakuncin irin waɗannan jami'an a fadarsa ba. A wannan karan kuma, tawagar ta ziyarci fadar ne domin neman goyon bayan Sarkin Musulmi ne ta fuskar wayar da kan al'umma akan muhimmancin rigakafin cutar corona, domin ba Najeriya damar kaiwa ga gacin samun kashi 15 na yawan al'ummar da suka cancanta a wayar da kansu wajen samun kariya ga cutar kafin nan da ƙarshen watan Maris ɗin bana a jihar Sokoto. Farfesa Shu'aib ya sanar da Sarkin Musulmin cewar duk da nasarar da aka cimmawa ta wannan fuskar, jihar Sokoto na ɗaya daga cikin jihohin da suka tashi tsaye wajen yaƙi da wannan cuta. Tawagar ta kuma yi kira da a shigo da masarautun gargajiya domin cimma wannan gaci. Muhammad Sa'adu Abubakar, wanda ya buƙaci ganin masu ruwa da tsaki sun tashi tsaye wajen wayar da kan al'umma, ya kuma buƙaci da a yi wani yunƙuri na rage matsalolin da talakawa ke fuskanta domin cimma nasarar da ake buƙata. A ziyarar, tawagar ta karrama Sarkin Musulmin da lambar yabo a kan ci gaba da goyon bayan da yake ba ɓangaren kiwon lafiya a ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan, Lawal Gwanda, Safalma TV Radio.
Gwamnatin jihar Kebbi ta nuna sha'awarta ta shiga wata yarjejeniyar fahimtar juna da mahukuntan ƙasar Pakistan a ɓangarorin da suka shafi harkokin noma da ilimi da lafiya da kuma kasuwanci domin ciyar da jihar gaba. Gwamnan jihar Abubakar Atiku Bagudu ne ya nuna sha'awar hakan domin da ya karɓi baƙuncin jakadan ƙasar Pakistan a Najeriya, Manjo Janar Muhammad Tayyib Azam, wanda ya kai mashi ziyarar a gidan gwamnatin jihar ta Kebbi. Gwamna Abubakar Atiku Bagudu ya nuna jin daɗinsa ga matakin da jakadan ya ɗauka na sanya jihar Kebbi cikin tsarin yarjejeniyar fahimtar juna akan kasuwanci da sana'o'i, inda ya sha alwashin ɗorewa da wannan yarjejeniya ta kafa kwamiti da zai kula tare da ɓullo da hanyar tabbatar da ita. Gwamnan ya kuma buƙaci jakadan da ya duba yiwuwar haɗa hannu da gwamnatin jihar ta fuskar kulawa tare da ɗaukar mataki kan cutar kansa da ɓangaren harkar ma'adinai da fasaha da samar da lafiya da harkar tsaro da kula da muhalli da ilimi da kuma harkar noma. Tun farko, jakadan ƙasar Pakistan a Najeriya, Manjo Janar Muhammad Tayyib Azam, ya bayyana cewar ya ziyarci jihar ne domin samar da wata yarjejeniyar fahimtar juna a ɓangarorin kasuwanci domin bunƙasa harkar tsaro da fannin injiniya da harkar magunguna da ilimi da kula da lafiya da kuma samar da kayayyakin asibiti. Shugaba Olaf Scholz na Jamus ya isa birnin Moscow, babban birnin ƙasar Rasha, bayan ya ziyarci birnin Kyiv ranar Litinin, inda ya haɗu da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky Domin ƙarfafa goyon baya akan daƙile harin Rasha. A lokaci da Shugaba Scholz ya haɗu da Putin na Rasha, ya bayyana cewar abu mafi muhimmanci shi ne na bunƙasa dangantaka tsakanin ƙasashe ta hanyar kyakkyawar tattaunawa tsakanin juna. Inda ya ƙara da cewa ya ji daɗi da suka yi ido da ido a matsayinsu na shugabanni. Olaf Scholz ya kai ziyara birnin Moscow ne karon farko ranar Talata domin ya tattauna da Shugaba Vladimir Putin na Rasha akan rikicin da ke neman ɓallewa a kan iyakar Rasha da Ukraine. A wani taron haɗin gwiwa bayan kammala tattaunawar, Shugaba Scholz ya yi fatan cewar nan gaba za a kawar da shamaki da ake samu na tattaunawa tsakani tare da magance shi ta hanyar zaman tattaunawa. Ya ce haƙƙi ne wanda ya ɗoru a kansu. Shi ko Shugaba Putin ya bayyana cewar ƙasar Jamus na ɗaya daga cikin manyan ƙasashe da ke ƙawance da Rasha, inda ya ƙara da cewa tana da nufin ba Jamus goyon baya, kana ya jaddada rawar da tattalin arziki ke takawa tsakanin ƙasashen biyu. Ganin cewar ƙasar Jamus ita ce ƙasa ta biyu da ta kasance babbar ƙawa ga Rasha ta fannin kasuwanci. Masu kallo da sauraron mu, labarun kenan, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu.